Mutanen Makka da Madina da mutanen Sham, wuraren ayoyinta guda 56 ne. 56. A wajen mutanen Basra kuma wuraren ayoyinta 57 ne. A wajen mutanen Kufa wuraren ayoyinta a 59 ne. Sannan tana da kalmomi guda 346, kamar da Imam Ja'far ya faɗa. Harafanta kuma guda 1431. Wannan sura, tun da ce sura ce makkiya, saboda haka tana tattaunawa akan wato manufofi da aka fi samun sura makkiya da shi, shine tabbatar da aƙida da kuma dasa turakun imani ga zukatan bayi, shine kadaita Allah, tauhidi, a san Allah a kuma kadaita shi da ibada, da kuma al'amarin risala, shine manzanci, cewa a san cewa Allah ta'ala yana aiko da man ina aiko manzan, ina zaɓen manzanni a cikin mutane, kamar yadda ya zaɓi annabawa da manzanni a baya, haka nan kuma ya zo zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa sallama Muhammad bin Abdullah ya kasance shi ma manzo daga cikin manzanni, kuma cikamakin annabawa, fiyayyen manzanni. Sannan kuma sura makiya tana da bayani akan al'amarin alkiyama, cewa wannan rayuwar da muke yin ta a duniya ba ita ce rayuwa kaɗai ba, a'a, ita rayuwa ce mai karewa. Bayan an yi ta za a yi rayuwa dawwamammiya, kuma wancan rayuwar dawwamammiya ɗin can shine ko jin daɗi ko wahala. Mutum ko shi ke zai zaɓo wa kansa a wannan rayuwa ta duniya. To wannan shine manufofin sura makiya, wanda kuma wannan sura da za mu shiga ta tattauna waɗannan batu guda uku. Da farko surar ta fara bayani, ta fara magana akan Alkur'ani, da cewa Alkur'ani mu'jiza ce dawwamammiya wadda za ta wanzu a cikin bayi har lokacin da Allah zai naɗe wannan duniya. Da farko sura ta magana akan saukar da Alkur'ani, cewa an saukar da shi a wani dare mai albarka, wanda shi ne fiyayyen darare na duniya, shi ne daren Lailatul Qadr, wanda Allah kuma ya ƙara wata fa'ida na daren Lailatul Qadr wanda ba a faɗa a wasu gurare ba. Amma a cikin Bakara an faɗi girman daren Lailatul Qadr, an faɗa a shi ne aka saukar da Alkur'ani. A cikin Suratul Qadar an faɗi girman daren Lailatul Qadr da kuma fifikon ibada a wannan dare, da yadda mala'iku suke sauka a wannan dare, da irin kuma albarka da ke cikin wannan dare. Amma akwai abin da aka faɗa kuma a wannan sura daɗi ne akan wancan ɗin, domin a cikin wannan sura an yi bayanin cewa shi wannan dare Lailatul Qadr a shi Allah yake zartar da wasu al'amuran halitta. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Wanda inda Allah ke cewa Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. Sannan sura kuma ta yi bayani akan matsayin mushrikan Larabawa game da Alkur'ani, yadda suke da kokonto, suke da tababa, suke musanta cewa ba daga wajen Allah, suke musanta cewa daga wajen Allah ya zo, tare da kuma bayyanar ayoyi gare su da kuma ƙarfafan dalilai da suke tabbatar da haka. Bisa Allah ya gargaɗe su da azaba mai tsanani, bal hum fi shakkin yal'abun fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Sannan sura ta bayani akan mutanen Fir'auna. Da yawa Allah yana kawo magana mutanen Fir'auna bayan magana akan al'amarin Qurayshawa, saboda wasu kamanceceniya da suke da su.
Fir'auna ya san gaskiya Annabi Musa da shi da mutanensa, amma sun ƙi yin imani saboda girman kai. To su ma mushrikan Larabawa abin da ya faru kenan. Fir'auna ya san waye Annabi Musa. Mu Qurayshawa sun san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Fir'auna sun nemi Annabi Musa ya musu addu'a Allah ya yaye. Qurayshawa sun nemi manzon Allah ya yi addu'a Allah ya yaye. Da Allah ya kawo maganar kisa Fir'auna da abin da ya saukar da shi da mutanensa na azaba sakamakon girman kai da ƙetare iyaka, da kuma al'amuran da suka biyo baya na halakar da Fir'auna, yadda ya bar manyan gidaje, mutanensa sun bar gidaje, sun yi gine-gine, sun bar gonakai, sun bar ƙoramu idan ruwa, sun bar kaya na ni'ima da yawa wanda Allah ya gadar da wannan ga Banu Isra'ila. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Sannan sura ta bayani kuma akan wato mushrikan Qurayshawa inda suka yi inkarin ranar tashin alkiyama. Suna ganin ba zai yi a ce za a yi wata rayuwa bayan wannan rayuwa ta duniya ba. Saboda haka suka ƙaryata manzon Allah akan wannan. To Allah kuma sai ya nuna musu kan cewa wannan ƙaryatawa da suka yi ba su suka fara ba. Wasu al'ummomi wanda suka wuce sun yi irin wannan, amma Allah bai ƙyale su ba. Kuma wannan shine tafarki na Ubangiji, shine sunna Allah a doron ƙasa. Wanda yake ya ƙaryata manzansa, ya yi fito na fito da manzan da ya aiko, ya ƙaryata sakonsa, Allah baya barin su. Kuma wa'ancan ɗin ba wanda aka halaka ma, duk wani abu da suke takama da su, wa'ancan da sun fi su. Allah ya ce ahum khairun am qawmu tubba alladhina min qablihim. Allah ya ce ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Sura kuma ta cika bayani a bisa makomar waɗanda mutanen kirki waɗanda suka ba Allah, da makomar fajirai waɗanda suka fandare wa Allah. Allah ya kawo makoma kowanne daga ciki da irin tanadin da ya wa kowa, don wannan ya zama tsoratarwa da kwaɗaitarwa. Inna shajarata zaqqum ta'amun athim kalmuhli yaghli fil butun ka ghalyi al-hamim. Allah ya kiyashe mu. Kamar da na ambata a baya, wannan suratul Dukhan, saboda Allah ta'ala ya bayyana aya da wannan hayaki da ya faru ga mutanen Makka, yadda suka sami fari da talauci sakamakon ƙaryata manzon Allah. Allah ya turo musu da wannan hayaki wanda suka kusa masu halaka. Allah ya tsiratar da su albarkacin addu'an